Bayan shekaru 10 ana shari'o'i a kotuna daban-daban da sauya alƙalai da bayar da beli da saɓa sharuɗan belin da guduwa da sake kamo shi, a ƙarshe dai babbar kotun Najeriya ta yanke wa jagoran 'yan awaren Biafra Nnamdi Kanu hukuncin ɗaurin rai da rai saboda samunsa da laifin ta'addanci. Nnamdi Kanu shine kafa gidan rediyon Biafra kuma shine shugaban ƙungiyar IPOB, wata ƙungiya mai fafutukar ɓallewa daga Najeriya da kafa 'yantacciyar ƙasar Biafra a kudu maso gabashin Najeriya, wacce gwamnatin Najeriya ta bayyana ta a matsayin ta ta'addanci. Hankula sun fara karkata kan Nnamdi Kanu ne a shekarar 2009 lokacin da ya fara watsa shirye-shirye ta gidan rediyon Biafra da ke birnin London. An fara kama shi ne a shekarar 2015 bisa zarginsa da laifin cin amanar ƙasa da kuma zama mamba na ƙungiyar da ba ta kan ƙa'ida. Shari'ar Nnamdi Kanu cike take da ruɗani har zuwa lokacin da aka yanke masa hukunci, kuma za a iya cewa har yanzu tsugunna bata ƙare ba. Ga wasu muhimman abubuwa da suka shafi kamu da kuma shari'ar Nnamdi Kanu. An fara kama shi ne a watan Oktoban 2015 a birnin Lagos. An fara gurfanar da shi a kotu a ranar 23 ga watan Nuwamban shekarar 2015 a wata kotu a Abuja bisa tuhumar haɗa baki wajen aikata manyan laifuka da cin zarafi da kasancewa ɗan haramtacciyar ƙungiyar IPOB. A Disamban 2015 aka ƙara tuhume-tuhumen zuwa shida da suka haɗa da cin amanar ƙasa da shigar da na'urar watsa shirye-shirye ta rediyo cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba da kuma ɓata wa marigayi shugaba Muhammadu Buhari suna. An bayar da belinsa a Afrilun 2017 saboda dalilan rashin lafiya. A Satumbar 2017, sojoji sun kai farmaki gidansa a jihar Abia a yunkurin daƙile ayyukan ƙungiyar da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra da ɓallewa daga Najeriya, inda daga nan ya yi ɓatan dabo ya kuma saba ƙa'idojin beli. A Maris ɗin 2019, mai shari'a Binta Nyako ta soke belin da ta bashi, sannan ta bayar da umarnin a kama shi. A watan, gwamnatin tarayya ta samu umarnin kotu kan ayyana IPOB a matsayin ƙungiyar ta'addanci tare da haramta ta. A Nuwamban 2020 kuma, kotun tarayya ta fara shari'ar Nnamdi Kanu a bayan idonsa. A Janairun 2021 an ci gaba da shari'ar Kanu, sai dai shi da lauyoyinsa ba wanda ya halatta. A ranar 19 ga watan Yunin 2021 an sake kama Nnamdi Kanu a Kenya aka mayar da shi Najeriya. A watan Yunin 2021 kotu ta tsare Kanu a hannun DSS a Abuja. A Afrilun 2022 babbar kotun tarayya ta soke tuhume-tuhume takwas daga cikin 15 da ake yi wa Kanu. A watan Oktoba kuma kotun ɗaukaka ƙara ta soke duka tuhume-tuhumen da ake yi masa tare da bada umarnin a sake shi nan take. A Disamba kuma kotun ƙoli ta soke hukuncin kotun ɗaukaka ƙara, sannan ta dada tuhume-tuhume bakwai da ake yi masa kan ta'addanci. A Maris ɗin 2025 alƙali James Omotosho ya karɓi ci gaba da shari'ar, kuma kotun ta umarci a gaggauta shari'ar. A Oktoban 2025 Kanu ya kori lauyansa, ya ce shi ne lauyan kansa. Sai a ranar 24 ga watan Oktoban 2025 kotun ta ɗage shari'ar Kanu bayan ya ce ba zai iya ci gaba da kare kansa ba saboda lauyoyinsa ba su ba shi fayil ɗin shari'ar ba. Kwana uku bayan haka, Kanu ya shaida wa kotun cewa ya duba fayil ɗin nasa kuma bai ga wata tuhuma da ake yi masa ba, sannan ya ƙi kare kansa ko kiran shaidu. A 'yan kwanakin da suka biyo baya an yi ta sato kasa katse tsakanin Kanu da kotun da suka hada da miƙa buƙatar soke duka tuhume-tuhumen da ake yi masa saboda babu dokar da za ta yi masa shari'a a cewarsa, da ba shi damar ƙarshe da mai shari'a Omotosho ya yi don ya kare kansa, da ba shi dama da ƙara ɗaga masa ƙafa kan ya kare kansa har zuwa lokacin da kotun ta ce ya rasa duk wata dama ta kare kansa, sannan kotun ta sanya 20 ga Nuwamba don yanke hukunci. A ranar Alhamis 20 ga watan Nuwamba kotu ta same shi da laifin ta'addanci da kasancewa mamba a haramtacciyar ƙungiyar fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB bayan wata 'yar hatsaniya, sannan aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai bisa samunsa da laifi a duka tuhume-tuhume bakwai da aka yi masa. Kuma a cewar alƙalin, hakan ma an yi masa sassauci ne domin laifukansa na hukuncin kisa ne. To amma fa shari'a bata ƙare ba, domin tuni masu baiwa Nnamdi Kanu shawara suka ce za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara, kuma daga nan za su ci gaba har a tafi har zuwa kotun ƙoli.